Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Wannan Daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taɓa ta ba, amma kai ka zo kana taɓa ƙugunta, kana miƙa mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo miƙa mata kuɗi ne yasa ka taɓa ƙugunta. To gaskiya ba za mu lamunta ba, tunda kai ka riga da ka saba, kai mutumin banza ne. Akwai 'yan tsirarin mutane da suka kira ni a waya akan wannan bidiyo da na wallafa na wannan Dauda, wannan yaro Dauda Kahutu Rarara.
Sabon rikici ya barke tsakanin Bana da yaran Dauda Kahutu Rarara. A cikin satin nan ne dai aka hango wani bidiyo na Bana yana cin mutuncin Dauda Kahutu Rarara kan wani aure da Rarara na yaransa a garin Kaduna. A gurin an hango Dauda Kahutu Rarara ya baiwa amarya kuɗi a hannunta, yayin da yake ƙoƙarin miƙa mata sai aka ga hannunsa kamar ya taɓa gefen ƙugunta. Wannan bidiyo ne ya janyo Bana ya ɗauko wannan bidiyo ya wallafa a shafinsa, yana gaya wa Dauda Kahutu Rarara baƙaƙen maganganu akan wannan bidiyo. Sai dai wasu daga cikin yaran Rarara sun fara mai da martani akan wannan bidiyo da suka ga jarumin ya wallafa akan mai gidansu Dauda Kahutu Rarara. Wannan abu dai yanzu yana so ya zama sabon rigima, inda aka fara ganin wallafe-wallafe daban-daban na bidiyo kala-kala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun gani ko? Wannan Daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taɓa ta ba, amma kai ka zo kana taɓa ƙugunta, kana miƙa mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo miƙa mata kuɗi ne yasa ka taɓa ƙugunta. To gaskiya ba za mu lamunta ba, tunda kai ka riga da ka saba, kai mutumin banza ne. Ha kwanaki ka auri Aisha Humaira, ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutanen nan suka yi ta tattaɓa ta. Shugaban ƙasar ma ya taɓa ta, ai kowa ya ga bidiyon. So saboda haka mu ba za mu lamunta ba. Da wannan nake kira ga wato a Daurawa da farko, yes, shugaban Hisba da kuma Abba El Mustapha. Tabbas Abba El Mustapha, kwanan nan ka kama mai wushirya da wannan yar guwadan nan yar guda ɗaya akan suna taɓa junansu. To ga wannan ƙolon, ga wannan ƙaton kwarton, shi ma ya kamata a tuhume shi. Wannan ita ce adalci. Idan kuma kuka yi amfani da shi wani ne kuka ƙi kama shi, to gaskiya in dai haka ne babu adalci. Yawwa, Abba El Mustapha, ka tashi ka tsaya akan wannan lamari. Ga bidiyo nan, ga bidiyo nan, ga bidiyo nan. So saboda haka ba zai yiwu ba, adalci ɗaya ne. In dai har zai ci gaba da taɓa amare, zai ci gaba da taɓa mutuncin matan aure, yana taɓa su a social media ko kuma a gaban duniya a bidiyo, to wallahi tallahi mu ba za mu lamunta ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawwa. Akwai 'yan tsirarin mutane da suka kira ni a waya akan wannan bidiyo da na wallafa na wannan Dauda, wannan yaro Dauda Kahutu Rarara. Wato abin da yake ɗaure mun kai shine, wai mutane dan Allah dan Annabi, me yasa muke take gaskiya saboda kawai wani interest, ko dan a'a wai dan mutum Allah ya bashi duniya shi din banza? Dukkan mu fa 'yan adam ne. Idan mai wushiriya yayi abin da ba daidai ba, za a hukunta shi. Wallahi Dauda ma idan yayi, hukunta shi ya kamata a yi. Kun ga mu a jihar Borno muna da kotun musulunci, wannan ita ce gaskiyar magana. Ta yaya a Kano za a riƙa irin wannan abu kuma a ce wai ba za a fito a yi magana ba? Yanzu wannan gashi kirikiri, ga nan hoto, ga bidiyo, ya taɓa ta, ya taɓa ta, ya taɓa amarya, ya taɓa matar mutum. Ha, haka ake yi? Kawai sai ya fake da miƙa mata kuɗi. Ba za mu lamunta ba, wallahi ba za mu lamunta ba. Muna kira ga da dattawa da manyan malamai da kuma masu hannu da shuni waɗanda za su faɗa a ji. Mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Wannan yaro Dauda Kahutu Rarara ya taɓa matar mutane, a ɗau mataki a kansa. Idan kuma ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi Allah nan gaba babu wani da zai fito social media ko a'a ko kuma a harkar Kannywood ko a dan wani dan media ko dan TikTok ko wani abu ko Facebook ya fito yayi wani abu wanda ba daidai ba a ce za a hukunta shi. A hukunta Dauda. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kowa ya haƙura, ni ba zan haƙura ba. Haba da Allah, ka hare ka ni na ma na wallahi a rikice nake ma, wallahi wallahi raina ɓace ki, wallahi ka a raina mana wayo mana.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.